ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya daidai da 7 ga watan 2 shekara ta 2021. Muna cikin littafin Sunanin Nasa'i, sannan muna cikin kitabun Qiyamul Layl wa Tatawwu'in Nahari. Hadisai da Imamun Nasa'i yake jero mana. Hadisai da Imamun Nasa'i yake jero mana akan qiyamul layli, tsayuwar dare, sallan nafilfili ta dare da kuma sallan nafilfili ta rana. Za mu tashi babu zikir salata Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bil laili, babin ambatan sallar Annabi da yake yi da daddare. أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال أنبأنا يزيد قال أنبأنا حميد أنا أنس قال يتي ما كنا نشاء إن جاء أنس يتي بمكسن منا سن أن نرى رسول الله مجا النبي با في الليل daddare musalliyan yana yin sallah illa ra'aynahu sai mun gan shi. Da mun ji muna son muga Annabi yana sallah da daddare sai muga yana yi din. Wala nasha'u ba za mu taɓa son annarahu mu gan shi na'iman yana mai bacci ba illa ra'aynahu sai mun gan shi. Ashe Annabi ba wai daren gaba ɗaya yake bautar Allah ba, ba kuma daren gaba ɗaya yake ta bacci ba. An gane ko? Duk sanda muka ce kai mun ko ina ma za mu ga Annabi yana ibada yana sallah sai mu ga yana yi din. Duk sanda za mu riya mu ce kai mun ko ina ma za mu so mu ga Annabi yana bacci sai ga gan shi yana baccinsa. Ashe lallai yana ƙiyamun laili, amma ba daren gaba ɗaya ke yi ba, wani ɓangare yake ɗauka yayi, wani ɓangare ya kwanta yayi bacci, wanda shine inda aka sanya ya zama shine ka'ida. An inna nafsaka alayka haqqan wa rabbika alayka haqqan, jikinka ka bashi haƙƙinsa, haka na Ubangijinka ma ka bashi haƙƙinsa. أخبرنا هارون بن عبد الله قال حدثنا حجاج قال قال ابن جريج أنا أبيه أخبرني ابن أبي مليكة أن يعلى بن مملك يعلى بن مملك أخبره شيء باشي لاباري يتي أنه سأل أم سلمة يا تمي أم سلمة عن صلاة رسول الله akan sallar Annabi ta ƙiyamun laili da yake yi. Faƙalar ta ce kana yusalli la'atamata, Annabi yana yin sallar isha'i, summa yusabbihu, sannan sai ya nafilfili, ya yi nafila. Nan yusabbihu ana nufin nafila ba tasbihi ba, nafila ta bayan sallar isha'in ake nufi, dan ana kiran tasbihi a wani jikon kamar a nan din da sallar nafila. Summa yusalli ba'da ma sha Allah, sannan bayan wannan yayi nafila da ake yi ta bayan sallar isha'i sai kuma ya salla bayan ta yadda Allah madaukakin sarki ya so minan lailin da dare, shine kiyamul lailin din. Sai kuma ya ta dan wani sa'in yana yi a farkon dare ne kamar yadda Aisha ta faɗa, wani sa'in yana yin a tsakiyar dare, wani sa'in yana yin a ƙarshen dare. Min kullin laili kada autara, an gane a duk dare ba lokacin da Annabi bai kiyamul lailin sa ba. Sai yasa lokacin kiyamul laili yana fara daga bayan sallar isha'i ne har alfijir ya keto. Ana ganewa har alfijir ya keto. Min kullin laili kada autara, an gane kowane ɓangare, an gane na dare ba lokacin da bai ga dama Annabi ya yi kiyamul laili ba. Don haka wani sa'in yana fara bayan sallar isha'i sai yi, wani sa'in can can dare tsakiyar dare yayi, wani sa'in ƙarshen dare, sai dai ya fi ƙarshen dare. Sun manyan sarifu, sannan sai kuma ya juya fa yarqud, ya tafi je ya kwanta, misla ma sallah, irin baccin da yake, irin dadewar da yana yin sallah. Sun ma yastayqizu min nawmihi, sannan ya ƙara farkawa daga baccinsa, fa yusalli, ya ƙara yin sallah misla ma na ma, irin kwatankwacin baccin da yayi. Wa salatuhu, wannan sallah da yake yi ta ƙarshen nan, tilka ala akiratu, wannan ita ta ƙarshen nan da yake yi, ta kuna ila subhi, tana ɗinkewa zuwa al-asbahi, tana ɗinkewa zuwa alfajir yake to. Wannan hadisi sun ce bai inganta ba, amma na ga Muhammadu Isubi ya ce duk ina da asali dai zai iya inganta, yana inganta don muka ɗau ruwayar Abbas Ibn Abbas a can wani ɓangare ko akwai inda ya faɗi irin wannan cewa Annabi yakan yi ya kwanta ya yi sai ya kwanta ya bacci, ya ƙara tashi ya yi ya kwanta ya bacci, ko salatin tarawih wani jikon yana yin irin wannan tsaro.
أخبرنا قتيبة قال حدثنا الليث عن عبد الله بن عبيد الله بن أبي مليكة عن يعلى بن مملك. Irin wacce ruwaya ce, sai dai ya ce wannan ma tafi inganci. In ji Muhammadu al-Ethiopi ya ce ai wannan ma tafi inganci. Annahu sa'ala Umma Salamata, ya tambayi Ummu Salama zaujan Nabi, ya matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, an qira'at Rasulillah, ya Annabi yake karatun Alqur'ani, wa an salatihi, yaya yake sallar qiyamul laili. Fa qalat, tace malakum wa salatuhu, ai ba za ku yi sallar Annabi ba. Malakum wa salatuhu, sai dai muku bayani, amma ai ba za ku iya irin ta ba. Domin kana yusalli, shi yana yin sallah ne, sun mai namu ya kwanta ya bacci, kadara ma sallah, gwargwadon yadda ya sallan nan. In yayi awa 2 haka, awa 3 yana yin sallan nan, to zai kwanta ya baccin awa 3. Sun mai yusalli, sai ya ƙara tashi ya sallah kadara ma nama, gwargwadon baccin da yi. Sun wato zai iya irin wannan? Sun mai namu, sai ya ƙara kwantawa ya bacci kadara ma sallah, gwargwadon yadda ya yi sallah, hatta yusbiha, har ya wayi gari. An gane? To malam ya ce hadisin yana da inganci dan a ma'anarsa Ibn Abbas ya taɓa rawaito mana irin wannan, in ba ku manta ba, ko anan ma mun yi cewa ruwayar Ibn Abbas, annabi ta ya ce ya raka'a biyu ko ya kwanta ya bacci, ya ƙara tashi ya raka'a biyu ya kwanta ya bacci. An gane da kyau ko? To wani jikon annabi yana yin irin wannan. Summa na'atat lahu qira'atahu, sannan sai ta siffata wa wannan sahabi tambayar da ya yi mata akan me? Akan qira'a, karatun annabi na alqur'ani, yaya yake yi. Sai ta siffata mar, fa hiya tanatu, ga siffar da ta yi, tana siffatawa cewa qira'atan, karatu ne annabi yake yin sa, mufassaratan, wanda zaka yi fassarawa harfan harfan, harafi harafi, karatu yake yi mai tajawidi. An gane? Karatu yake yi a natse, baya hada ainihin wata kalma da wata kalma, baya yin irin karatun nan na sauri, hazzan ka hazzikum hadha, a wata ruwaya kenan. Eh, tartilan yake yi, baya yin irin yadda sururi ɗin nan, yadda sauri ɗin nan, sauri irin yadda kuke saurin nan, kamar yadda wata ruwaya haka tace da mun karanta. An gane? Hazzan ka hazzikum hadha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim baya ta baya yin irin haka. Inda haka sai ka ji kurin ya ce ma, ya ka ji yanzu ya hada Qur'ani, amma kai ba za ka ji me yake cewa ba, ba za ka rinka jin harafan ba har ka iya fassara su. An gane? Karatun Alqur'ani irin yadda za ka samu masu tartili, masu tajawidi suna yi a nutse irin wannan karatun, to shi ya kuma wannan daɗi. Da Allah ana ganewa, ya fi wannan. Na kwatanta ma ne, akwai masu yin su da yawa yanzu irin wannan, suna karatun alqur'ani, za ka iya fassarawa ka ji ka samu nutsuwa sosai, irinsa yake yi, amma ba irin wanda ba a fahimtar me ake cewa. Da Allah ana ganewa, bayan irin wannan karatu. To wannan hadisai dai anan malam ya ce da'ifai ne, amma dai naga sun ce malam ya inganta hadisan. Zikir salati nabiyillahi Dawuda alaihi salamu bil laili, ambatan sallar annabin Allah Dawudu da daddare. Tunda aka faɗi ta annabi, ya zaga to bari a faɗi ta kuma annabawa ma su ma yadda suke kiyamun laili. Hadisin yana nuna mana, ko babin yana nuna mana, annabawa ma suna kiyamun laili. Da Allah ana ganewa, ambatan sallar annabi Dauda bil lailin da daddare. أخبرنا قتيبة قال حدثنا يوسفيان عن عمرو بن دينار عن عمرو بن أوس أنه سمع عبد الله بن عمرو بن العاص، يا عبد الله بن عمرو بن عاص يقول yana cewa قال رسول الله، النبي صلى الله عليه وسلم ya ce أحب الصيام إلى الله، mafi soyuwar azumi zuwa ga Allah, azumin da Allah ya fi so, almahabubu, wanda Allah ya fi ƙauna, azza wa jalla, siyamu Dawuda, azumin annabi Dauda alaihi salatu wassalam. Kana yasumu, ga yadda yake azumin, ya kasance yasumu yauman, yana azumin wuni yau, wa yufdir yauman, gobe kuma sai ya ci, haka yake yi shi. Jibi sai ya azumi, gata sai ya ci, citta sai ya azumi, cittaɗo sai ya ci, haka yake yi, haka yake ta yi, baya hada azumi na kwana 5 haka a jere yana yi. An gane? In yayi yau, gobe ya ci, saboda haka yana yin azumin wata 6 kenan a shekara, ya ci kuma abinci na wata 6. Irin wannan an ce baya rauna dan adam, baya wahalar da kai, kai ta yi yau da gobe shine zai iya wahalar da kai. Amma yau kayi, gobe ka ci, jibi kayi, gata ka ci, ya fi ainihin taimakawa dan adam. Wa habbu salati shine mahallin karatun, mafi soyuwar sallah ilallahi zuwa ga Allah, salatu Dawuda, sallar annabi Dauda. Kana yana mu nisfal laili, kaji ba, yana yin ainihin bacci rabin dare. Baccin da yake in ka kwatanta a dare, to a in aka raba daren rabi yana bacci isasshe, yana samun rabin dare yana yin bacci. Wa yaqumu thuluthahu, Yana tashi in ka kasa dare gida uku, to ɗaya bisa ukun dare yana tsayewar, yana yin bautar Allah a ɗaya bisa ukun dare. In ka kasa dare gida uku, wato yana bautar Allah akalla awa 3. Eh, a'a, ba ukun ƙarshe ake nufi ba, awa 3 ne kawai. Waya koma aka ce ayi sulusuhu, ba wai sulusun yake tashi ya bauta wa Allah ba. An gane da kyau ko? Wannan duk zai iya yiwa dai ƙarshen daren yake tashi ya bautar Allah, tsakiyar daren yake tashi ya bautar Allah, duk zai iya yiwa. Amma ana nufin in ka kasa daren gida uku, yana ɗaukar ɗaya bisa uku ya bautar Allah, ya ƙuma kenan. Da Allah ana ganewa ko? Waya namu sudusahu, yana ƙara kwantawa ya bacci sudusin dare, saboda shi kuma wannan an sunnanta mana shi ba. Can dab da asubahi, duk inda kai kiyamul lailinka, dab da asubahi ɗaya bisa shidan dare ka kwanta kai bacci, saboda zai taimaka maka tashi da asuba cikin nishaɗi. In ba ka ban ka ce za ka ɗau dare, ƙarshen dare kai ta bauta, kai ta kiyamul laila har asuba ya keto, za ka je sallah asuba kana ta gingiri ne, kana ta gingiri ne, baka samu hutawa ba, baka samu ɗan hutawa ba. Yayin da ka san sudusun dare, ɗaya bisa shidan dare, ƙarshen dare kenan, alfijir ya kusa ketowa, a daidai wannan lokacin ana son ka kwanta ka huta, ko da kiyamul laila kake yi. Ina fatan an gane ko? Ka samu daidai kamar rabin awa, awa guda, an gane, a ce an bashi don kwantawa a ɗan yi bacci kafin alfijir ya keto, sai ka miƙe na Allah, an gane, sai ka alwala ka tafi masallaci, za ka je sallar asubahi da nishadi. In ba haka ba, in ka duke gaba ɗaya har wannan lokacin, sai ka tafi kana ta gingidi, ba za ka samu nishadi ba, ba a so. To fa ka ji.
Aka rashin sa kwanta wannan baccin kaza cikar sallah.
Eh, to a gaskiya dai sai ga wanda bai saba ba, amma in ka saba, mu ba abin da yake damu mu irin wannan. In ka saba gaskiya za ka tashi, an gane, dan annabi yana yi haka, sabbai ma duk suna yi, an gane. Ya danganta, ka san mutum Allah ya sa kana ci kana koshi, ko ba haka ba ne? Kayi nauyi, dole baccin ka yi nauyi, basiru. Kaji. Amma irin mu malam, kana ganin jikin mu shabalbal da yawansu, ai ba bacci mai nauyi. Zikirin salatu nabiyillahi Musa, kun ji ambatan sallar annabi Musa, ba an ga mata annabi Dauda ba, to ga ta annabi Musa kuma alaihi salatu wassalam. Wa zikrul ikhtilafu ala Sulaiman at-Taymi fihi, da ambatan saɓani da aka samu tsakanin Sulaiman at-Taymi, wai da ya dan kawo ruwayoyi daban-daban, za a kawo ma ruwayoyinsa da ya kawo daban-daban ma. أخبرنا محمد بن علي بن حرب قال حدثنا معاذ بن خالد قال أنبأنا حماد بن سلمة عن سليمان التيمي عن ثابت عن أنس بن مالك، دقى أنس بن مالك، أن رسول الله، أنس بن مالك يتي النبي صلى الله عليه وسلم قال يتي أتيت ليلة أسري بي، نازو daren da aka yi usra'i da ni, na riski ala abi ala Musa, na riski annabi Musa. Na zo ina cikin tafiya daren da aka yi isra'i da ni, na zo ala Musa, na riski annabi Musa inda al-kasib al-ahmar, a wani yashi al-ahmar, ina fata an gane, jan yashi ne, kasib al-ahmar jan yashi ne, abin yana nan a Falastini, a Falastini kabarin yake wajen. Wa huwa qa'imun, na same shi yana tsaye, yusalli fi qabrihi, yana sallah a kabarinsa. Wannan shine mahallin karatun, yana kiyamul laili kenan, gashi a kabarinsa ma yana yi mala, an gane ko? To su da man annabawa sun bambanta da al'umma, an gane, su Allah yana dawo da rayuwa, an gane, rayuwa irin ta duniya, irin rayuwa ruhinmu, irin rayuwarmu, dan an ce duk ibadar da suka yi kabari daidai take da ibadar lahira, duk mun karanta wannan, yana daga cikin hususiyar annabawa, an gane. Duk annabawa su suna ibada, suna sallah a kabarurrukansu ma, ba ma annabi Musa ba, duk ma annabawan haka ma haka makaranta a cikin tauhidi in ba ku manta ba. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Yana daga aqida su, Allah yana sa musu wata rayuwa, an gane, rayayyu ne su a kabari, hususiyya ce ta annabawa, rayayyu ne su a kabari. Yace na samar yana tsaye yana sallah a kabarinsa, ma'ana ba da dare annabi tafi Isra'ila mulaji, dan shine mahallin karatun da aka kawo ma shi a qiyamul laili, ko ba haka ba ne? Ko cewa me karatun yake suna ma annabi na qiyamul laili, annabawa suna qiyamul laili, ana zaburar da mu mu ringa qiyamul laili, an gane. Gashi a kabarin sa ma, tunda lailata usriya bi, daren da aka Isra'i da ni, da daddare ne na same shi qa'imun yusalli, yana sallah. Har yake cewa da Allah ya sa yanzu ma ina kusa da wajen, da na nuna muku inda kabarin yake, inda kasibul ahmar din. Yace yanzu da Allah zai kaddara, akwai ruwa tana na cikin Buhari, yake cewa yanzu da a yanzu zan je wajen, za mu je da ku wajen, da na nuna muku kabarin, ce ga kabarin annabi Musa.
Ina fata an gane, amma kaga bai nuna ba, bai damu da ya nuna ba. Dan haka ba da muka rinka sanin wai kabarurruka ba, ka ce wai duk kabarurrukan annaba ya ka san su, kabarurrukan wale ya ka san su, ka je kai ta yawan ziyara, wa ya ce ma? Babu. Ka gane, babu nasin. Dan da damuwar da annabi ya ɗau al'umma ya ce mu je nuna muku, ko ba haka ba ne? Da ya sa an hau ainihin dawakai da menene ya tafi ta nuna kabarurrukan annabawa duk, kuma Allah ya sanar da shi kabarin Annabi Ibrahim, kabarin waye, har yanzu ba a san su ba. Duk wanda zai nuna maka ka da Allah karɓi da shi, karɓi da shi. In gaya maka ce kai in ma baka ce ƙarya ba ne, rabu da shi ne. Dan ba inda aka ce ka je kai wata kabari, ba inda aka ce ka je kai ta laluba kabarurrukan annabawa yana je ziyarar su. Har da zaka zo kai ta alfahari, na san kabari wani, na san kabari wace ma, kuma ba lalle ba ne mai yadda da kai. Ina fatan an gane, kamar da kace muhimmi a yi musu addu'a kawai malam, amma ba a ce mu damu da sai mun bi diddigin ka ba. In muka ce ma ƙarya kake ba mu yadda ba, ba wani abu da zai dame mu. Da Allah ana ganewa, imanin mu garo, ba wani abu da zai dame mu, dan ba a ce mu imani da hakan ba, ba a ce kuma lalle mu bi diddigi ba mu rinka ba dan mu je ziyara. An gane, kai hasali ma ka je ziyara haramun ne. Kai tattaki takanar, kai guzuri, ka ce bari tafi ziyarar kabarin Annabi Musa, waye ce ma? Haramun ne. La yushaddu rihalu illa ila salasati masajida. Ba a ce ka yi laftu ba, ka yi shirya, ka yi guzuri, ka haɗa, ka handa lakin ɗinka, ka zuba kaya, ka zuba guzuri, ka shirya, ka biya tiket, ka ce na tafi ziyarar kabarin Annabi Musa, haramun ne. To kaga tunda haramun ne ko mina, kaga daga nan za gano ba dalilin sanin kabarin zama ba lallai ba ne, ko ba haka ba ne? Inda lallai ne sanin kabarin sa, to sai a ce mana lallai ne ziyarar tasa, ko ba haka ba ne? Ba lallai mala. أخبرنا العباس بن محمد قال حدثنا يونس بن محمد قال حدثنا حماد بن سلمة عن سليمان التيمي وثابت أنا أنس أن رسول الله قال، النبي أتيت على موسى، ناجي وجن النبي موسى، أي نارسك زوا وجن إنا كان هنياتا تتفيا زاني إسرائي عند الكثيب الأحمر، ينا كثيب الأحمر، an gane, a nan ainihin wato Falastina ne, wa huwa qa'imun yusalli. An gane ko da ke tana cikin ƙasar ainihin Halba, wanda Halba tana cikin duk dai garuruwan Sham ne, duk garuruwan Sham, dan Falasɗina ma tana cikin Sham a da. An gane, kamar yanzu Kano da Jigawa ne a da. Nan kai ka samar ainihin kai ka kawo mar daman shi ya kawo ma sauran, tun da yana da bakar riga shi ya kawo ma sauran. Naga tun da kana kadewa. Eh, a shi kansa ba sauro ba zai damu ba, sai dai na kusa da shi din. Allah ana gane karatun da kyau. Yana Halba ne ita a Kasibul Ahmad din, yana cikin ƙasar Halbu. Halbu din dai duk a cikin ainihin wato Sham take, duk garuruwa ne na Sham, kamar yadda ainihin Falasɗina ita ma garuruwa ne na Sham a da kafin a raba su, kamar Kano da Jigawa ne, irin haka ne. Qala Abu Abdurrahman, Abu Abdurrahman ya ce hadha aula bi sawab, wannan hadisin ya fi daidai, an gane, ya fi daidai inda na a wajen mu min hadisin Mu'az, fiye da hadisin Mu'az bin Khalid, wallahu ta'ala a'lamu. Bayan samu dan saɓani, can ya ce utitu lailata usriya bi, nan kuma ce kawai ataita ala Musa. A ga nan samu saɓani, an gane, amma duk sabanin ba wani abu ne, duk hadisin sun tabbata sun inganta. أخبرني أحمد بن سعيد قال حدثنا حبان قال حدثنا حماد بن سلمة قال أنبأنا ثابت وسليمان التيمي أنا أنس أن النبي، ya ce hakika annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kala ya ce marartu ala kabarin Musa, na shige kabarin Annabi Musa alaihi salam, wa huwa yusalli, yana sallah, fi kabrihi, a kabarinsa. Shine mahallin karatun. أخبرنا علي بن خشرم قال حدثنا عيسى عن سليمان التيمي عن أنس بن مالك قال قال رسول الله، annabi ya ce marartu, na shige, lailata usriya bi, daren da aka yi Isra'i da ni, ala Musa, ga Annabi Musa alaihi salamu, wa huwa yusalli, yana yin sallah, fi kabarihi, a cikin kabarinsa. أخبرنا محمد بن عبد الأعلى قال حدثنا مؤتمر عن أبيه عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم ya ce lailata usriya bihi, daren da aka yi Isra'i da shi, marra, ya shige, ala Musa, ga Annabi Musa, ya shige da Annabi Musa, wa huwa yusalli, yana sallah, fi qabrihi, a kabarinsa. أخبرنا يحيى بن حبيب بن عربي وإسماعيل بن مسعود قال حدثنا مؤتمر قال سمعت أبي قال سمعت أنسا يقول أخبرني بعض أصحاب النبي، wasu daga cikin shashin sabon annabi ne ya ba mu labari cewa annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lailata usriya bihi, daren da aka yi Isra'i da shi, marra ala Musa, ya shige Annabi Musa, wa huwa yusalli, yana sallah, fi kabarihi, a kabarinsa. Akhbarana Qutayba قال حدثنا ابن أبي أدي عن سليمان عن أنس عن بعض أصحاب النبي أن النبي cewa annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce lailata usriya bi, daren da aka yi isra'i da ni, marartu ala Musa, na shige Annabi Musa, wa huwa yusalli fi qabrihi, yana sallah a kabarinsa. Bayan ya shige da shi din kuma sai da ya je can Baitul Maqdisi, sai kuma Allah ya ƙara hada annabawan aiko, kamar hadisin Isra'i yadda ya nuna mana, Allah ya hada hadda kuma Annabi Musa din, Allah ya ƙara hada su a Baitul Maqdis, kuma annabi ya shige gaba ya musu sallah, suka yi sallah, sannan daga nan kuma ya hau ya tafi ainihin wato mi'raji. An gane da kyau ko? Duk wannan hususiya ce ta annabawa. Hadisin yana nuna mana muhimmancin mala sallar dare, har daga annabin Allah a cikin kabarin sama, yana kabarinsa amma yana sallar dare. Da Allah ana ganewa. To ya ku da kuke raye, ya kamata mu rinka yin kiyamul layl. Ana ganewa, tana ƙara mutum kima da daraja a wajen Allah, da ɗaukaka a wajen Allah, da kwakwasan lada. Ana ganewa da kyau ko? Allah madaukin sarki ya datar da mu. Babu ihya'il laili, babu raya dare, a raya dare da ibada. Wai ana nufin daren baki ɗayansa. An gane ko? Eh, to a hayanan ake buƙata, amma ba ko da yaushe ba. Annabi baya qiyamul laili daren gaba ɗaya raya shi, amma an taɓa samun wani jikon yana yi. To tunda yana wani jikon, karka ce kai ma za ka rinka raya daren gaba ɗaya. An gane? A'a, wani jikon in kai kaga ana samun nishadi, to sai a kuma kwanaki ba yi ba. Wani jikon kuma ka iya raya shi gaba ɗaya, dan an taɓa samun so ɗaya ya taɓa yi, kamar yadda wannan bawan Allah zai rawaito mana. Da shi malamai suka yi hukunci cewa ita kuma Aisha ta ce ita ba taɓa gani ba, ba ta taɓa ganin annabi ya raya dare baki ɗaya ba. To sai aka nuna mana lalle ba yawa, ko ba haka ba ne ko? A hayanan ne shi wannan bawan Allah da ya taɓa gani, amma mafi yawa baya raya daidai gaba ɗaya. Zai tashi baccinsa, sannan ya tashi kuma ya ɗan ibadinsa. Don Allah ana ganewa? Yawwa. أخبرنا عمرو بن عثمان بن سعيد بن كثير قال حدثنا أبي وبقية قال حدثنا ابن أبي حمزة قال حدثني الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن الحارث بن نوفل عن عبد الله بن خباب بن الأرتي عن أبيه، daga babansa shine Khabbab din bin al-Aratti, ɗani ya rawaito daga babansa, shi dan tabi'i ne. Khabbab bin al-Aratti shine sahabin annabin. Wa kana qad shahida badaran. Khabbab bin al-Aratti ya halarci Badar, ya halarci Badar ma'a Rasulullah, tare da annabi, annahu raqaba Rasulullah. To kaga a yaƙin Badar din ne sai yasa ita Aisha bata san wannan karatun ba, ko ba haka ba ne ko? A waje ne shi Khabbab bin Aratti shi ya kula, shi ya nazari, ya lura da annabi al-lailata, a wani dare, ya ce zan ga yadda kullaha baki ɗaya, ya ce sai na kula da annaba a wannan daren in gaya yake ibada. Shine sai ya ga annaba hatta kana ma alfajari, ya ƙi bacci har sai da alfajari yake. To yana tare da annabi, yana kallon motsin annabi da duk abin da annabi yake yi. Ya ce sai da na ga annabi yana ƙiyamun laila har sai da alfajari yake. To kaga labari ne wanda Aisha bata san shi ba, ko ba haka ba ne? Shi ma kuma da ya rawaito mana kaga ya so ɗaya ne. An fata an gane. To yasa aka ce a hayanan wani jikon kai ma ka iya yi, amma kar ka ɗauka kullum, dan annabi ba kullum yake ba. Falamma sallama rasulullah, lokacin da annabi ya gama sai sallame, min salatihi, daga sallarsa, ja'ahu Khabbabu. Daman Khabbabu ya zara ido yake bacci, ina ganin ya annabi yake ibada. Sai ya ga annabi yana ta sallah, yana ta sallah har sai da alfajir yake. To da ya gama sai ya je masa, faƙala, ya ce ya Rasulallah, ya annabin Allah, biya bi anta wa ummi, na ba da fansar mahaifina da mahaifiyata gare ka. Laqad sallaita lailata, na ga wannan dare kayi sallah, salatan, sallar da ma ra'aituka sallaita na hawa, ban taba ganin kai sallah irin ta ba, ban taba ganin kai sallah irin ta ba. Faqala rasulullah, sai annabi ya ce ajal, wannan batu naka haka yake, wannan batu naka ajal haka yake, daidai yake da ma'anar na'am. Ajal duk mabani ne ala sukuni. Inna salatu ragabin wa rahabin, ya ce wannan sallah ce ta kwaɗayin rahamar Allah ta kuma tsoron rahamar Allah. Don haka duk ba abin da ban roƙa a ciki ba, na roƙi ainihin rahamar Allah, na kuma nemi tsarin Allah daga azabar Allah. Sallah ce ta ragabin wa rahabin, dole ko ga ta an daɗe ana yi. An gane ko? An daɗe ana yi mala. Sallah ce ta kwaɗayi, kwaɗayin rahamar Allah da tsoron rahamar Allah. Sa'altu rabbi azza wa jalla, na roƙi Ubangiji na ne, fiha, a cikin wannan sallah, salasa khisalin, yaban abubuwa uku, guda uku ne roƙe shi, na ɗauke shi abubuwa guda uku yaban. Fatani isnataini, sai yaban biyu, wa manani wahidatan, ya hana ni ɗaya. Ga su. Sa'altu rabbi, na roƙi Ubangiji na azza wa jalla, Allah yuhlikana, Kada ya hallaka mu bima ahlaka bihi al-umam qablana, da irin abin da ya halakar da mutanen da suka gabata kafin zuwan mu. Fataniha, ya bani. Allah ba zai halaka mu baki ɗayan mu ba kamar da aka halaka al'ummatan da suka gabata, gaba ɗayan su aka halakar da su. Ni ya ce ba za a halaka ni ba a haka. Wasu rabbi, na roƙi Ubangiji na azza wa jalla, Allah yuzhira alaina aduwwan min gairina, kada maƙiyan mu kafirai kenan, kafirai, kada ya dora su akan mu su kashe mu gaba ɗayan mu, hima su yi fata fata da mu. Shi ma fa adaniha, ya bani. In ga kafirai suna lodar mutu a wani ɓangare ne, amma ba dukan mu ba, a wani ɓangare ne can. Yanzu kafirai sun samu nasara ga yan uwan musulmai, suna ta lodar su, amma kaji suna lodar mu duk duniya, duk duniya kafirai a ce sun ragargaza mu. Allah ya ce Allah ba zai mana ba, kafirai ba su samu nasara a kanmu ba, duk duniya sai ta kashe mu. A'a, sai dai ka samu wani ɓangare ne. Yanzu kaje sai ka ji an ce Sham ko, sai ka ji an ce ainihin Siriya kenan ko, ka ji an ce Iraki ko, ka ji an ce Libya ko, ka ji an ce ina ne an yawwa, amma ba za ka ji duk duniya ba a ce kafirai suna rangadan mu. Allah ya yi min wannan alƙawarin fa da ni na roki Allah kada ya mana, kuma ya yi min, ya bani. Wasu altu rabbi, na ukun kenan, na roƙi Ubangiji na Allah ya albisa na shi'an fa mana aniha, kada ya sa kada mu daddare mu zama ƙungiyoyi a junanmu, mu tarangaɗar junanmu mu musulmai, wannan ya kafirta wannan, wannan ya kashe wannan, wannan ya yaƙi wannan, wannan kuma ya hana ni. Ya ce sai ya mai da mu shi'an, ƙungiya ƙungiya. Ina fata an gane, ko da ko ƙungiyoyi ne na 'yan siyasa ma sai ya harhaɗa mu. Da yanzu da za mu yi ƙungiyar siyasa ɗaya ba mu ba rigima a Najeriya. Ka ci ka ko ba zai yi ba ko? Ga APC ga PDP, yanzu ya kana gaba da ɗan APC, yana gaba da zai same ka ya kashe ka ba matsala. Da za same ka wani bala'i ya auka ma munna zai. Shi ma shi'a ne, dai yana ƙarƙashin shi'a. Ga ɓangarorin ainihin addini, tunda an gashi an samu kadariya, an samu mu'tazilawa, ga shi'a, ga menene, yau zagin mu suke, suna zazzagar mu, waɗancan suna zazzagar mu, waɗancan suna zazzagar mu. Wannan annabi ya ce Allah madaukakin sarki na roƙa kada a samu haka ma a al'ummata, Allah bai bani ba. Don haka sai an yi wannan abubuwan. Fama na aniha, ya hana ni. A wannan sallar ce salatar ragabatin, ai sallah ce ta kwaɗayi fi istijabati du'aiha, da nake sa ran Allah zai karɓi addu'ata. Gashi ko kaga ya karɓi addu'arsa, wato sallah yi ta da yake sa ran Allah zai karɓi addu'arsa, kuma sannan Allah ya karɓi wasu ya hana shi wasu. Wa rahabatin min raddihi, ina kuma tsoro da shayin kada ya mai min da wannan addu'ar. Wato sallah ne yayi ta kwaɗayin ya sami biyan buƙata da tsoron kada a ki karɓar mar wannan buƙata ta sa, amma duk da haka an bashi biyu, to alhamdulillah, an hana shi ɗaya, alƙawarin Allah ne. Ina ganin me ya tsaya a nan, sai idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa, Allah ya sa masa albarka. Eh, a'a, ai an muka da shiga wannan babin yana da tsayi, ka duba za ga hadisan suna da yawan gaske, ko ba haka ba ne? Eh, kuma kafin mu kai shi mun dan shiga cikin takura al'umma ko kuwa duk da lahadin, ai ba ni kaɗai zaka ji ba, dan ni ba ni da matsala, wasu suna da matsala, ba ni zaka hanga ba, ko ba haka ba ne? Ni da ba ni da matsala, in muna shiga sa to zai dan yi tsayi. Na ga hadisan suna da dan tsayi ko kuwa, an gane ko? Alhamdulillah, alhamdulillah jama'a, ga alsahihu Musnad da nake ga muku min fada'il sahaba, shi ma dai wanda in Allah ya so ya yarda ko ina idan naje nakan dan nuna wa al'umma. Sati mai zuwa mun gama Alwajizu fi fiqh sunnati wal kitabil azizi, littafi ne takaitacce da ya tattare mana fiqhun addini wa ke da mun da wajen shekara 5 muna yi malam, to mun hada shi a nan bakin kasuwa, kasuwa nan Sharaɗa, masallacin Juma'a, masallaci kai akwai wani masallaci a nan gefe. To in Allah yadda sati mai zuwa, don mun ce ba zan ba da hutu ba ma, sati mai zuwa za mu dora da wannan littafin, da buƙatuwar a ware ainihin majalisi guda kawai don bayanin falalar sabon annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An gane, wani bawan Allah yake cewa sabon annabi sun fi ƙarfin a raddi a kansu, ku koya wa ƴaƴayenku da jama'arku kawai falalarsu ya wadatar. Kawai sai kun zo kuna ta wani ai darajarsa da ɗaukakarsa ta fi ƙarfin ku ce za ku zo ku ta wani kare su. Ina fatan an gane, kawai ku zo ku gaya wa jama'a. Haka wani malami magabaci yake faɗi, ya ce ku gaya wa jama'a falalarsu kawai. A kusa duk magabatan nan namu ba wanda bai kawo falalarsu ba. Ina fatan an gane, duk littattafan da zaka duba, Buhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, an gane, sai yasa in shi'a suka ƙi jinin waɗannan littattafai. Kai in dai kana son sabon annabi to fa kai ne abokin gaban ɗan shi'a. Ina fatan an gane, eh, saboda su duk duniya ba wanda suke gaba sai su, tunda sun ce da su kafirai to kai ma kafirin ne.
Su ne kuma kafira. Da Allah ana ganewa? Sai isa babu waɗanda ba su kawo falarsa ba saboda cin mutuncinsu da ake yi sama da shekara 1000. Kuma duk wanda yanzu zai zo ya ɗauko cin mutuncinsa, kar ka ɗauka ƙirƙirowa ya yi, waɗancan littafin ya ɗauko yake fasarawa. Da Allah mu yanzu hadisan nan mu muka ƙirƙiro su? Da Allah yanzu ba fasara nake ba? An wane, an wane, an wane? Su ma haka littattafan suna nan nasu magabatansu, ina fata an gane ko, makiya addinin Allah, makiyansu su ma duk sun yi. Su za a ɗauko ya zo shi ma ya hau mambari ya zauna ya ta faskare. Dan Allah ana ganewa, yana ƙoƙarin yaɗa ƙiyayya sabon annabi. To mu ma akwai su da an tattare su, an yi su a littattafai. To wannan bawan Allah, Allah ya saka mada alkhairi. Gashi nan Abu Abdullahi Mustafa ibn al-Adawi, Mustafa al-Adawi mutumin Misra ne, yana nan da rai, na kyakkyawan zato bai mutu ba. Shi ne mata ɗaba'a jadida wa musahaha wa munaqaha, dan da ya buga daga baya aka ƙara bugawa. To shine wannan bugun, bugu ne wanda aka tace aka komai. To kuma da babu shi ne kamar da na gaya muku. Cikin ikon Allah duk da za mu sauke littafin nan sai gashi aka kawo shi. Sai da wannan da buri a raina, gaskiyar magana, cewa sabai sun fi ƙarfin a rinka lacca a kansu kawai rana guda a wata 5 ba ƙara yi ba. An gane, a'a, a ware wani darasi, a ware wani majalisi da su ma za a rinka jawabi a kansu kawai. Da a ce ba mu karanta littafai na tauhidi da addini ba ne, sai mu ce a fara gabatarwa da su. To alhamdulillah duk mun yi. To amma billahi allazi a jeji aka binne shi. Na je jana'izar, billahi allazi jejin tsakaninsa da gidansa ba nisa. An gane, makabartar ba ta samu arzikin kewayewa ba, irin yadda gidansa yake ƙato mai kyau, ƙato gaya maka, amma makabartar ba ta samu arzikin kewayewa ba. A kan hanya za a ta shigewa yana kabari. Na rantse da Allah yana kabari. Wannan bai ka ishara ba. Ka gane, ka gama shekara 10, shekara 20, 30 kana yi, shi kenan Allah ya baje ka ka tafi. A je a kai ƙarami, shi kenan an gama. Sai abin da ka aiwatar na cin mutuncin addinin Allah da sabon annabi, sai abin da ka aiwatar za ka je ka tara a can malam. Kuma ana nan ana ci gaba da bin Allah, ana nan ana ci gaba da bin sabon annabi. An gane, addinin Allah yana nan, dan alƙawari ne na annabi, alƙawari ne na Allah. In ji annabi ya ce wala tazalu da'ifatu zahirina alal haqi ila yawmil qiyamah. Suna nan masu son sabon annabi ba za su kare ba, masu son Allah, masu son annabi, masu biyayya ga sabon annabi. An gane, ya ce ila yawmil qiyama, har tashin alkiyama. Kai albishirinka, waɗannan mu ɗin nan da muke kan tafarkin nan wallahi ba za su gushe ba, suna ƙaunar sabon annabi. Haka za a yi ta bakanta muku, haka za a yi ta kuntuka muku. An gane, ku ta mutuwa da bakin ciki, ku rasa yadda za ku yi. To ka gani, to kaga wannan shine abin farin ciki mu a gare mu da murna. Saboda haka ku daure duk mu mallaka, dan ya ce babu yawa, sai mu zo mu zauna ita tai, ko ba haka ba ne ko? Eh, in Allah da nan bakin kasuwa fa na gaya ma, bakin kasuwa sharaɗa nan. Small scale, small scale, small scale. Akwai masallaci a nan dan ƙarami a nan daidai ga nan small scale din, ga masallacin nan daman nasu ne ma daidai nan inda anan da suke ibada da Allah. Ai daman duk juma'a muna karatu a wajen. To a nan Allah da bayan magariba da yadda muka saba zuwa isha'i din, a nan za mu sa shi ranar juma'a, ranar juma'a, ranar juma'a, ranar juma'a. Ya Allah madaukin sarki ya datar da mu, ya Allah ka taimake mu, ya Allah ka jibinci lamarin mu. Allah duk wanda zai fitinantar da mu, ya fitina al'ummar ka, al'ummar annabinka, Allah kai maganin sa, Allah kai maganin sa da rahmarka. Allah ka tsare mu sharrin azzaluman ƙasar nan, Allah ka tsare mu sharrin azzaluman ƙasar nan. Allah duk wata fitina ka kare musulmai, Allah ka kare addininka, Allah ka taimake mu, Allah ka yaye mana damuwar mu, Allah ka yaye mana damuwar mu, ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu. Allah ka ba mu ikon cikawa da imani. Allahumma ahyina ala sunnati nabiyyika wa tawaffana ala millatihi wa a'izna min mudillatil fitani. Allahumma ahyina ala sunnati nabiyyika wa tawaffana ala millatihi wa a'izna min mudillatil fitani. Ku ringa yin addu'an nan, ku ringa yin addu'an nan. Allah ka raya mu akan Allah sunnati nabiyyika, sunnan annabinka. Allah ka kashe mu akan addinin annabinka. Allah ka tsare mu duk abin da zai batar da mu, duk abin da zai raba mu da kai, duk abin da zai batar da mu, Allah ka tsare mu. Addu'a ce da.